Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 20. Mashkur ne ga shi can yana jiran ki a falo. Don Allah Mama, da gaske? Kin ci gidanku ina miki ƙarya ne? Dariya Yasmin ta yi tana goge hawayen fuskarta ta tashi ta faɗa toilet. Tana shiga Mama ta fito tana cewa ga ta nan zuwa, tana can tana shirmen nata. Murmushi Mashkur ya yi ya kasa amsawa. Har Mama ta kai ƙofa ta dawo tana cewa, ka ga, muna ta magana ban tambayi su Momi ba. Murmushi Mashkur ya yi yana cewa suna lafiya, ta ce a gaishe ki. To alhamdulillahi, Mama ta faɗa tana shiga ɗaki. Sosai Yasmin ta zauna ta tsara kwalliya tare da saka wasu kaya masu shegen kyau. Turaruka ta feshe jikinta da su kafin ta fito tana taku cikin natsuwa. Don Yasmin ba daga nan ba gurin iya ɗaukar wanka da kalamai masu daɗi. Shi ya sa ko sun samu saɓani da Mashkur ba ta shan wahala gurin janye hankalinsa har ya ji ya haƙura. Tun da ta fito ya zuba mata ido yana yaba kyan surarta. A haka har ta ƙaraso kusa da shi. Ji ta yi kamar ta rungume shi, sai dai ba za ta iya hakan ba. Nan ta zauna kan hannun kujerar da Mashkur ke zaune tana kashe masa ido. A hankali ta sa hannu ta zagaye jikin kujerar tare da kwantar da kanta kan hannun kujerar, daidai inda hannunsa ke kai. Ido ya zuba mata yana zancen zuci. Wai me yarinyar nan take nufi? Kada fa ta susuta ni, sabida a lokacin ya fara jin wani irin abu na tsirgawa a cikin jikin shi. Baby, fushi kake da ni? Kallonta Mashkur ya yi yana girgiza mata kai yana kallonta cike da soyayya. To amma shi ne za ka sa ni kuka? Yanzun da na haɗiye zuciya na mutu ya za ka yi? Hakan ma ba zai taɓa faruwa ba, sai dai yanzu ke ma kin canza hali, shi ya sa ni ma nake son canza nawa. Ke ma ki ji inda daɗi. Baby, ni kuma me na yi? Au ba ma ki sani ba ko? To ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Kallonta kawai yake yana mamakin shagwaɓarta. Da ƙyar ya buɗe baki yana magana yana kallonta. Allah ya sa. Da amin, Yasmin ta amsa tana ƙara narke masa. Babu wanda ya ƙara magana kusan minti guda, daga baya Yasmin ta ce, Baby, wai har lokacin biki ya yi? Ni gaskiya so nake a ɗan ƙara lokaci. Kin ga dakata, ba na son wannan shirmen zancen naki. Sai ana magana na arziki sai ki tsiro da shirme, wanne irin ɗaga biki? Nan fa Mashkur ya rikice mata yana faɗa a cikin natsuwa tare da nuna mata ɓacin ransa. Murmushi Yasmin ta yi tana dariya tare da yi masa gwalo ta ce, Ye, na ji ta bakinsa. Dama so nake na ji ka daina ɗokin bikinmu ne ko har yanzu kana yi? Ba ƙaramin sanyi Mashkur ya ji ba don yau har sai da ya kai hannu da niyyar buge ta ta goce. Daga nan suka ci gaba da hira. Mashkur bai bar gidan su Yasmin ba sai bayan sallar magariba ya yi mata sallama ya tafi gidan abokinsa Jabir. Tunda Najila ta kwanta barci ya gagara ɗaukar ta. Banda juyi babu abin da take. Tun tana jin ciwo kaɗan-kaɗan har ta fara riƙe cikinta tana yamutsa fuska. A hankali a hankali ciwo ya riƙa sauka a cikinta tare da riƙe mata bayanta da mara. Tun tana kuka a hankali har ta fara mai sauti, tana kiran sunan Allah. A haka barci ya ɗan fara ɗaukar ta. Tana cikin barci ta ji fitsari mai shegen zafi na damunta. Da ƙyar Najila ta tashi zaune tana son shiga toilet. Sai dai wani abin mamaki ƙafar ya ƙi ɗaguwa. Ga wani irin ciwo da ke damunta. Banda kuka tana kallon ƙofa babu abin da Najila take. Da ƙyar ta iya sauka da rarrafe ta sauko a kan gadon tana kuka ta rarrafa ta shiga toilet. Momi da ke zaune a falo tana kallo. Yayin da Maryam mai aiki ke tsaye a kicin tana fere doya ta ji suka ji kukan Najila. Tsaki Momi ta yi tana ƙwala kiran Maryam. Maryam, ke Maryam, kina ina? Zo ki buɗe min ɗakin wannan shegiyar yarinyar na ga abin da take. Ai ni ban san tana gidan ba nake zaune a falo. To Allah ya kare ni daga ɗaukar coronavirus a jikinta. Na san babu inda ƙafarta bai kai ba. Dariya Maryam ta gintse tana tsoron kada ta yi Momi ta hau ta da faɗa. Ɗagowa Momi ta yi ta ga Maryam tsaye tana sunna kai. Ke kuma ya haka za ki tsaya min a kai sai ka ce mara hankali? Da sauri Maryam ta yi ƙasa da kai tana cewa Momi ki yi haƙuri. Ni ba wannan na tambaye ki ba, je ki duba ɗakin Auta ki ga me wannan yarinyar take wa kuka. Kada muna nan zaune ta haɗa mana gobara ba mu sani ba. Kafin Momi ta ƙarasa magana Najila ta saki wani wahalallen ihu tana kiran kaka. Da gudu Maryam ta ƙarasa ɗakin tana cewa ke kina ina? Najila da ƙarasawanta toilet kenan ta cire fan da niyyar za ta yi fitsari ta ga jini na bin jikinta. Fan ɗinta ya yi kaca-kaca da jini. Ga shi jinin har da guda-guda. Wayyo Allah na, jama'a ku taimaka min, wallahi ɓari nake.
Da sauri Maryam ta shiga toilet tana janyo Najila jikinta. Jinin da ta gani ne ya sa ta sakin salati tana cewa, "Ke dama ciki ne da ke?" "I wallahi, don Allah ki taimaka min ɓari nake." Najila ta faɗa a galabaice, don zuwa yanzu magana ma a hankali take yin ta. Momi da ke zaune ta ji Najila na ambatar ɓari. Ba ta ƙarasa tsinkewa ba sai da ta ji Maryam na cewa, "Dama ciki gare ki?" Momi ba ta jira jin amsar da Najila za ta ba Maryam ba ta miƙe tsaye tana tafa hannu tare da sakin kuka tana cewa. Cikin kuka da tashin hankali Momi ke magana, "Shi kenan Auta ka ja mana abin kunya. Me zan gani a gidana ni Hauwa?" Da gudu ta ƙarasa ɗakin Mashkur ba ko sallama tana surutai marasa kan gado. Ita ta manta da ciwon ƙafarta saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. Maryam ko ta duƙufa gurin yi wa Najila sannu tare da ƙoƙarin yacce za ta gyara mata jiki. Sai dai duk yacce Maryam ta so taɓa Najila, Najila ƙi ta yi, ta ƙi ba ta dama. Banda kuka da kiran kaka babu abin da Najila take, tana riƙe mara, yayin da ta ƙi bari Maryam ta taimaka mata. Momi na zuwa ta fara bin jikin Najila da kallo tana hawaye. Turus ta yi ganin jinin da ke bin ƙafar Najila. Haushi ne ya kama Momi ta yi kukan kura ta cafki wuyanta, tare da zuba mata rankwashi a kai. "Don ubanki haka ake ɓari za ki ɗaga min hankali, shegiyar yarinya kawai mai siffar aljanu." Turo baki Najila ta yi cikin kuka ta fara magana. "Allah Baba ɓari ne, ki tambayi Kaɗa ai dai ya ce ni ma zan haihu ga shi kuma cikin ya zube." Ta faɗa tana sakin wani kuka don ma zuwa yanzu ciwon maran ya fara sakinta. Sakinta Momi ta yi tana tsaki, "Aikin banza. Yarinya ƙarama da ko kanta bata gama sani ba ya je ya ɗauko wa mutane wahala. To wallahi zan ga mai gyara miki jiki a gidan nan. Sai dai ki ruɓe a haka. Ni na gode ma Allah da ya sa baki min wannan ƙazantar a falo ba." Kuka Najila ta sa tana cewa, "Don Allah Baba ki wanke min wallahi ba zan iya ba. Ke Maryam tashi ki fita a nan ki je ki ci gaba da aikin da na sa ki." Maryam da karkarwa ta ce, "To Momi." Nan ta fita tana tausayin Najila, sai dai ba ta da yacce za ta yi. Tana fita ta faɗa kicin ta ci gaba da aikinta. Maryam na fita Momi ta mai da hankalinta ga Najila tana cewa, "To ke kuma mai ɓari sai ki jira wanda ya miki cikin ya dawo, kin ga sai ya wanke miki." Kafin Najila ta yi magana Momi ta fita tana murmushi. Falo ta dawo ta zauna kan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana dariya. Sai da ta yi mai isarta kafin ta ce, "Hmm, gaskiya yaro yaro ne. Ban da haka ina wannan yarinyar ta isa ciki har za ta yi ɓari, ban da hauka irin nata. To ni dai mai aikina ba za ta taɓa wannan jinin mai shegen ƙarni ba. Wai dai ta jira idan ya dawo ya san yacce zai yi da ita." Tun da Momi ta fita Najila ta kife cikin jinin tana kuka. Banda karkarwa babu abin da jikinta yake. Haƙoranta sai haɗuwa suke da juna suna ba da ƙara kaf-kaf. Lokaci guda zazzaɓi ya sauka a jikinta mai zafin gaske. Gyara zama Mashkur ya yi cike da son jin shawarar da Jabir zai ba shi ya ce, "Uhum Jabir kenan, ba za ka gane ba." "Haba Mashkur, kai ma ka sani dole ran Momi ya ɓaci. Ka ma ci sa'a Momi na son ka, na tabbata da ba kai ba ne da tuntuni Momi ta kore shi a gidan nan gaba ɗaya." Ajiyar zuciya Mashkur ya sauke yana cewa, "Jabir, na san da haka amma ya kamata a ce kai ma ka fuskance ni. Bai kamata Momi ta riƙa yin haka ba. Duba da yanayin Najila yarinya ce ƙarama. Idan tana abu za ka fuskanci ba ta san komai na rayuwa ba. Amma duk da rashin wayonta sai da ta gane irin ƙiyayyar da Momi take mata. Wallahi Jabir ina tsoron girman Najila ba tare da Momi ta canza hali ba." Ya ƙare maganar idanuwansa cike da hawaye. Ido Jabir ya zuba wa Mashkur yana nazarinsa kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "Daɗina da kai wallahi ragwanta, kamar mace. Don Allah duba yacce ka buɗe baki kana kuka sai ka ce mace. Ni fa ba wai ban gane abin da kake nufi ba, na gane sosai. Sai dai in tambaye ka." "Ina jin ka," cewar Mashkur ya faɗa cike da son tsayar da kukansa. "Yanzu dama kai baka shirya ɗaukar irin wannan tashin hankalin ba ka je ka auro jinsin da ka san mahaifiyarka ba ta so. Oh God Jabir, na sani dole Momi ta yi fushi amma ya kamata ta sauko haka. Sabida na ba ta haƙuri." "To shi kenan ka ci gaba da rarrashinta, za ta haƙura," cewar Jabir. Ajiyar zuciya Mashkur ya sauke yana cewa, "Jabir ni fa ba wannan ne yake damuna ba." "Mene ne kuma?" cewar Jabir yana kallon Mashkur cike da tausayawa. "Jabir, Yasmin ce. Na rasa yacce zan yi na ajiye soyayyarta na hukunta ta akan abin da ta aikata.
Dariya Jabir ya sa yana cewa, "Ai ba za ka iya ba. Abokina, na san ka fa da son Yasmin, har tunani nake a kan soyayyarku. Sai dai yanzu na kama bakina na rufe, tunda ga shi ka yi mata kishiya." Duka Mashkur ya kai masa yana cewa, "Please Jabir, mu yi magana, ka ajiye zancen wasa. Wallahi ni ma ban so hakan ba. Na so rayuwa da Yasmin ita ɗaya kamar yacce take a cikin gidansu, sai dai kash, ƙaddara ta riga fata." Dariya Jabir ya yi yana cewa, "Hmm, daga baya kenan angon Najila." Murmushi Mashkur ya yi bai ce komai ba. Jabir ya ci gaba da magana. "Abokina, abin da kai ka yi daidai, don bai kamata ka hukunta Yasmin da hukunci mai tsauri ba, duba da yacce aka yi mata kishiya tun kafin ta shigo, don ma kishiyar ƙwaila ce." Murmushi Mashkur ya yi yana cewa, "Eh, ni dai na ce yanzu ya za a yi da maganar Najila?" Shiru Jabir ya yi yana tunani kafin ya ce, "Mashkur, ina ga kawai a nemi makaranta mai kyau a saka ta ciki, Islamiyya da boko." Girgiza kai Mashkur ya yi, nan Jabir ya taɓe baki yana cewa, "Kai ni fa ba na son iskanci, ya za a yi muna magana ta riga ka ba ni amsa da kai. Sorry Jabir, a gaskiya ba na son Najila ta fara haɗuwa da wasu ƙawaye tana cikin wannan halin. Na fi so sai ta fara wayewa kafin ta shiga cikin mutane." "Sabida me Mashkur?" Jabir ya tambaya. "Sabida ina gudun su hure mata kunne." "To shi kenan, kai ma ka yi magana. To ga shawara ta biyu. Mai zai hana mu kai ta makarantar matan aure ta je can ta koyi zama da mutane, tare da wayewa da girki, kai har da kula da miji za a koya mata a ciki." Mashkur ya yi murmushi ya ce, "Hakan ya yi, amma kafin nan ni ma ina son ta a kusa da ni. Sai dai bayan kwana 2 za ta iya tafiya, ka ga lokacin ni ma na samu." Sai kuma ya kasa ƙarasawa. Baki Jabir ya riƙe yana cewa, "Wai kana nufin har rage zafi kake da wannan 'yar yarinyar?" Da sauri Mashkur ya zaro ido waje yana cewa, "A haba, ka ga ni ba haka nake nufi ba, na fi so ka sama min malamar da za ta riƙa zuwa har gida tana koya mata kafin biki. Ka ga da an gama biki sai ta wuce makaranta." Murmushi Jabir ya yi don ya riga ya harbo jirgin Mashkur ya ce, "To shi kenan, kwana nawa ne bikin?" 3 weeks ya rage, insha Allah. "Allah ya kai mu," Jabir ya faɗa yana tsokanar Mashkur. Har sun gama hira Mashkur ya ce, "Ka ga abokina, wai kuwa ina shi Nasir? Ka ba ni wayarsa, ina son magana da shi." Hannu biyu Mashkur ya sa ya dafe kansa yana cewa, "Kai amma ban kyauta ba wallahi. Jabir, tun bayan dawowa na ban ƙara waya da Nasir ba. Na san yanzu hankalinsa a tashe yake. Tab, amma wannan iyayenta ba ƙaramin kasada suka yi ba. Wai kana nufin daga kai sai Najila kuka baro ƙauyen Kankan?" Dariya Mashkur ya yi yana cewa, "Da Bello suka haɗo ni. Ni ko na kora shi sabida ba na so ya zo ya ga tashin hankalin da Momi za ta min. Amma yanzu zan ɗauko sim card ɗina, na san Nasir duk inda yake hankalinsa a tashe yake. Gaskiya ka gaggauta kiransa, don ba ka kyauta ba." "Haka ne Jabir, ni ma ban so ɗaukar lokaci mai tsayi har haka ba. Abubuwa ne kawai da suka sha kaina. Ga shi ita ma yarinyar ta cika rigima. Kai wallahi har kashi." Sai kuma ya kasa ƙarasawa yana sosa kai. Daga nan suka ɗan taɓa hira Mashkur ya ce, "Ni zan wuce, ka ga lokaci ya ja, ga shi na bar Najila a ɗaki. Sabida na san zan daɗe shi ya sa ban kai ta sabon gida ba, na kai ta gidan Momi." "Gidan Momi fa ka ce Mashkur?" "Eh wallahi Jabir, can na kai ta. Shi ya sa ka ga ina ta sauri ban saki jiki na zauna ba. Yanzu ma sabida dole ne zuwan." "Haka ne, yanzu dai ka yi saurin tafiya. Sauran bayanin zan kira ka sai mu yi a waya." "To shi kenan Jabir, na gode." Nan ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Har mota Jabir ya raka Mashkur yana ɗaga masa hannu. Sosai Mashkur ya saki gudu a mota yana yi yana addu'ar samun ta lafiya. Sai dai tun daga bakin gate yake jiyo hayaniyar Momi. Da sauri ya fito a motar, ko fakin bai ƙarasa gyarawa ba ya shiga ciki. "Assalamu alaikum." "Yauwa, sannu da zuwa angon Najila, sai ka ƙarasa shiga ciki, ga matarka can ta yi ɓari." "Ɓari kuma Momi?" Mashkur ya tambaya. "Don gidanku tambaya ta kake yi? Ka wuce ka je ka gyara min gida kafin na yi baƙi warin jini ya hana su zama." Bai tsaya jin ƙarshen zancen ba ya shiga ɗakinsa da gudu yana ƙwala kiran Najila. "Ke Maryam, ƙara min turaren wuta a ɗakina don gaskiya yau ba zan kwana a wannan gidan ba." Yana shiga ya ganta kwance cikin toilet tana fidda numfashi a hankali. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita yana cewa, "Ke Najila, me ke damun ki?" Ba ta iya magana ba ya sa hannu ya ɗago ta jikin shi yana kallon fuskarta.
Langaɓewa ta yi a jikinsa, shi ko ya rungume ta yana shafa bayanta. To masu saurare.